Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Tun da kamar da kasani lokaci na ƙarshe da muka faifan bidiyo bayan nan ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami ta doke Porto. Za mu dubi wasu da bayanai daga cikin wannan kara ƙwarai da gaske, musamman rawar da babban ɗan wasa kuma gwarzon ɗan wasa Lionel Messi ya taka wa ƙungiyar ta Inter Miami a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto. Za mu dubi bayanai daga wannan kara ƙwarai da gaske. Kafin kuma mu dubi wasu bayanai a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Flamengo. Za mu ji yadda ƙungiyar ta Flamengo ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kara ƙwarai da gaske. Kazalika za mu ji yadda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Botafogo ta shambaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG inda ta ɗiga mata rigakafi. Ci ɗaya tak mai ban haushi shine abin da ya raba jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza a gasar cin kofin Club World Cup. A nahiyar Turai ba a samu wata ƙungiya da ta taka PSG birki ba, amma gashi a Club World Cup an taka mata birki ƙwarai da gaske. Za mu dubi wasu daga cikin bayanai a wannan kara kafin kuma tsallake bayanai ƙwarai da gaske tare da duba jadawalin wasanni da za a murza musamman a ranar Asabar ɗin nan a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Za mu karkare bayanai a gasar Club World Cup ƙwarai da gaske kafin mu dangana sansanin wato kungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda ita ma hukumar PFA ta ƙasar Ingila ta fidda jadawalin jerin 'yan wasa, matasan 'yan wasa da za su yi takarar neman lashe gwarzon matashin ɗan wasa a kakan wasan da aka kammala a gasar ajin Premier da kuma jadawalin manyan 'yan wasan su ma ɓangaren su. Za mu ji wannan jadawali gabaki ɗaya na ɗan wasa wanda ake tunanin cewar shine zai kasance gwarzo a jadawalin wato hukumar ta PFA ta ƙasar Ingila domin ganin cewa an karrama shi tare da bashi wannan kyauta. Daga nan za mu tsunduma kasuwar musanyen 'yan wasa. Akwai bayanai a sansanin jerin ƙungiyoyi daban-daban. Arsenal ka sani akwai rikita-rikita ƙwarai daga cikin makomar jerin 'yan wasa daban-daban, musamman Thomas Partey. Muna ɗauke da bayanai a kansa. Ina aka kwana kan Benjamin Sesko, shin yaya ne Arsenal take kallon Victor Gyökeres? Duk muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske. Kazalika za mu ji bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci kan lamurka gabaki ɗaya da suka shafi kasuwar musanyar 'yan wasan, har ma rahotanni da suke alakanta da Jorrel Hato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan ma musamman kan makomar Nico Williams, wanda rahotanni ke ƙara ci gaba da alakanta ƙungiyar ta Barcelona da cefano wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a wannan kasuwa. Akwai wasu kalamai na matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona, duk muna ɗauke da su ƙwarai da gaske. Yayin da a sansanin Manchester United akwai bayanai kan Hugo Ekitike ɗan wasan gaba na Etienne Frankfurt, akwai bayanai ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Bryan Mbeumo. Shin ina aka kwana kan makomar ɗan wasa Marcus Rashford, Anthony da Alejandro Garnacho a sansanin Manchester United ɗin? Duk muna ɗauke da cikakken bayani. Da zaka ji yadda aka ci taron ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City duka a cikin wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske a wato sansanin ƙungiyar. Liverpool ta tabbatar da babban kamu da ta a wannan kasuwa, tabbas haka yake. Shi ma muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da ƙungiyar ta Liverpool a daidai lokacin da take ci gaba da yunkura domin ganin cewa ta ƙara yin wani cefane na musamman a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, mu dangana cikin faifan bidiyon nan ƙwarai da gaske shine kawai abin da ya rage a wannan mataki. Akwai Siraj Murtala ƙwarai da gaske, ko Murtala Siraj kai afuwa, wanda ya turo sako ya bayyana cewa a ci gaba da ka bayani kan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da ma dan wasa Nico Williams da suke yunkurin cefarwa a wannan kasuwa. Murtala Suraj, muna godiya 100% ƙwarai da gaske da sakonka, kuma kar ka damu, bayanin Nico Williams aikin mu ne kuma za mu yi maka shi yanda kake buƙatar sa cikin kwanciyar hankali insha Allah. Ka kwantar da hankalinka kawai, sai mun je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko shakka babu. Ba faifan bidiyo ba ko to kwantar da hankalinku. Wani lokaci idan jikinka ya buƙaci abin da kake yake so ka yi masa, ba ko shi ne zaka tilasta jikinka sai ya abin da kai kake so ba. Kamar yin bayanin na muku ne, zuciya na shine matsala na, amma wannan bayani na tuno sai nake to shikenan, jikin ya gwada bacci yake so sai aka bashi baccin yayi shi shikenan. Har yanzu asirin kowa a rufe, hankalin kowa a kwance, za a da a dora daga inda aka tsaya ƙwarai da gaske. Murtala Siraj, muna godiya 100% sakonka. Mutane daga sassa daban-daban ma wanda suka tuntuɓe ni, hankali na a kwance ke, bani da wani damuwa, ina gida ina gaban mamana kuma ina cin abinci, ba wani sauran damuwa. Jiki ne kawai ya ce in yi bacci, shi yasa na kwanta ne bacci. Na ga muku gaskiya kenan. Yawwa, kafin kuma a koma fagen daga ba.
Ina ga maka. To a wannan mataki a gasar cin kofin Club World Cup, kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami ta murza leda ƙwarai da gaske. Lionel Messi ya zira ƙwallo. Lionel Messi ba wai ƙwallo ya zira kawai za a ce ba, Lionel Messi ya taɓa zare ne da bugun tazara ƙwarai da gaske, wanda ta kasance ita ce bugun tazara na 68 a tarihin murza leda na wannan ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, ƙwallo ta ci, billahi lazi, a ƙwallo ta ci, wallahi tallahi. Ƙwallo ta yi mugun ciwa ko shakka babu wannan kara da Inter Miami ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto da ci 2-1. Ka san me abin da ya bani mamaki shine kusan shekara 22 kamar da bayanai suka tabbatar da suka gabata. A wannan lokacin Lionel Messi ya fara murza wasansa na farko akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami lokacin kwanci akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto lokacin da yake Barcelona. Kaga yanzu shekara 22 da suka wuce, ga Messi har yanzu yana ƙwallo, kuma ka kalli irin rawar da yake taka, irin gudumar da yake bayarwa, irin tallafa ƙungiyarsa da yake a daidai lokacin da ƙungiyar take buƙatar wannan ɗan wasa ya ceci ta ƙwarai da gaske. Kasan Porto su suka fara zara ƙwallo a wannan kara. Su suka je suka tsokalo tashin hankali kansu ana zaune zaman lafiya. Messi ya ce to shikenan, tunda kun sayi rikicin mun sayar muku cikin kwanciyar hankali, sai mu ga shin za ku iya da rikicin ko ba za ku iya ba. Duk da mintuna 45 na farko gaskiya Inter Miami ta yi gwagwarmaya ne a wannan wasa. Alhajin Allah, sai da aka da daga hutun rabin lokaci ne Messi ran sai ɓaci, kuma ƙungiyar ta Inter Miami ta fusata ta kuma taka rawa gamsasshiya, ta taka rawa mai nagarta a wannan mintuna 45 na biyu ko shakka babu. Kaga yadda suka zira ƙwallo na farko tana shiga suka ƙara na biyu, shikenan sai suka samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da tunkaran wannan wasa ƙwarai da gaske. Ya ga Sergio Busquets ne kan bala'in nan. Busquets ya tuna da shekara ta 2015 ne kawai. In ka gani da yake lula ƙwallo yana kalmarsa kan ƙwallo ana raka ta ana tafiya, za ka rantse ka ce an da shekara ta 2015 ne. Amma me gogewa ne kawai da ilimin ta shine abin da yake tattare da shi tare da lissafi shine abin da ya tallafa Busquets ya taka muhimmiyar rawa shi ma a wannan kara. Amma gwarzon dan wasa a tawagar Inter Miami maganin gaskiya shine Lionel Messi. A duk lokacin da Messi ya taka ƙwallo, kai kanka sai ka ji a jikinka cewa akwai abin da yake shirin faruwa a wannan wasan. Kuma shine abin da ya lokacin da ya samu wannan bugun tazara ya lila ƙwallon kawai ya buga ta ya ce mata je kicin ki shika. Kuma na yi tsammani ko ni billahi lazi na ɗauka a wannan hannun hagu zai buga ƙwallon, a sai ya ce mai tsaron ragan a daman da kake a nan zan sa maka kama in ka iya. Su dama ma ƴan ƙwallo masu nagarta gaske. Ka san abin da za su yi, za su nuna maka kuma ba abin da ka isa kai. Haka nan za su shuka tsiyarsu yadda suka saba, kuma ka san yadda za su yi kuma su zura wannan ƙwallon. Shine abin da Lionel Messi yau mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto ko shakka babu. Wannan ƙwallon ta tabbatar da cewa Lionel Messi ya zama ɗan wasa na farko a duniyar ƙwallon kafa wanda ya ba da gudumar ƙwallo 1250 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lionel Messi wannan guduma ba a nan da tsaya ba, saboda yana da ƙwallo 866 tare da tallafin zura ƙwallo 384 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. A wasanni 61 da murza Inter Miami yana da gudumar ƙwallo 50, la'akari da yadda bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ta Inter Miami ƙwarai da gaske sakamakon muhimmiyar rawa da wannan wato tsohon fitaccen ɗan wasa gwarzo gwani har yanzu Lionel Messi ya taka wannan ƙungiya ta Inter Miami da sauran ƙungiyoyin da yake taka wasa. Ka san me? A tarihin ƙungiyoyi waɗanda suke murza leda da kuma 'yan wasa waɗanda suke murza leda a gasanni da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta shirya, babu ɗan ƙwallon da ya kai Messi zira ƙwallaye. Yanzu haka yana da ƙwallo 25 kamar da bayanai suka tabbatar, wanda wannan ya tabbatar da cewa ya zarce kowa da kowa a cikin lissafin zira ƙwallaye a gasanni da wato ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta shirya, la'akari da waɗannan bayanai da suka fito. Nace to kana da ƙwallo 25 a cikin shekaru 10, gasanni daban-daban guda 20 da kamar za sai menene abin da kake buƙata? Shi yasa nace Lionel Messi da Cristiano Ronaldo lokaci yayi da ya kamata su bar mu sha iska. Ya kamata su ɗaga mana kafa ƙwarai da gaske, su zuba mana ido kawai tare da matasan 'yan wasa da suke tasowa. Amma ga gasar cin kofin Club World Cup ma da aka shirya, yaran ma ba sa wani ƙoƙarin da irin wanda Messi ma yi. To shine matsala. Sun tsufa ma ba su tsufa ba har yanzu da sauransu, sun ci zamanin su suna kan cin da wasu ƙwarai da gaske. Shine bayani kan wannan tsohon fitaccen dan wasa ko shakka babu. Kaga rawar da Messi ya taka, muhimmiyar guduma da ya ba ƙungiyarsa ta Inter Miami ya sa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Mascherano yana ganin cewa za su iya da kowa, dan ya bayyana cewa babu wata ƙungiya a wannan gasa gabaki da ƙungiyarsa ta Inter Miami ba za ta iya taka tare da ita ba, kamar yadda wannan mai horarsa ya bayyana. Nace masa a'a fa, a dinga sara ana duba bakin gatari alhajin Allah. Akwai masu hatsari wanda in ka shiga hannunsu wallahi za ka rena ido sai ya rena fata. Allah za su tara ma ruwa a zuciyanka sai ka ji dama ba a fara gasar ba. Sai da kanka zaka zo ka ce kalaman da ne ƙarya nake. Billahi da haka wasu kungiyoyi sai su cire maka sha'awar ƙwallon ma su rabu da kai kawai da Amurka da halinka. To shine, amma dai Tabbas Messi ɗan ƙwallo ne wanda dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami da ci gaba da samun irin wannan nasarori sakamakon abubuwan al'ajabi da yake da kuma abubuwa da yake ƙulla, wanda idan ka gani ka san ɗan ƙwallo na musamman ne kaɗai zai iya aikata wannan aiki wa ƙungiyarsa. Ko shakka babu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami ta sa kanta a mataki mai kyau a yunkurin dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Club World Cup bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Porto a filin wasa na Mercedes-Benz Arena, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Babana, mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su ne ma ni kam? Flamengo. Ai ba zan manta ba, a ban isan manta ba ai ko da wasa. Kasan kafin karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Flamengo, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ta casa Auckland City. Auckland City nan fa su fa sun zo biki ne kawai, an ci su 10 wasan farko, yanzu gashi da sun shiga ƙwallo 16 kenan a wasa biyu. Abin ya musu yawa, ya kamata su dage su kare mutuncin su a wannan gasa, amma sun gagara. Kaga ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta sha kashi a wannan kara da suka ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin Club World Cup. Dan kaga Botafogo sun doke su da cide tan mai ban haushi, shan matan suka yi fa. Wallahi shan matan suka, kuma ka san irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Sai ga kana kan gani ka kana bala'i, wani yaro zai zo a karin banza sai ya cika. Abin da ya faru da PSG kenan. Wallahi a shiriri tar banza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Botafogo suka binne su da cide ta mai ban haushi ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza. Sai Chelsea, of Chelsea na gama Chelsea ba kanta ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta taɓa ƙasa ƙwarai da gaske, duk da bayanan da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Enzo Maresca ya ta yi a shirin su na tunkaran wannan gasa, duk da na ga shi da kansa ya bayyana cewa ya gwada sabon dabara ne a karawan da suka yi da ƙungiyar ta Flamengo. Nace to yanzu ka bai da Club World Cup din wasannin share fage da shirin tunkarar sabuwar kakan wasa kenan. A to shi ne ilakari da irin waɗannan bayanan da suka fito, amma ba dama ya kamata a ce ya san tunkaran Flamengo yanzu haka ba aiki ne wanda zaka iya bacci ka tashi ka ce zaka iya sa cikin kwanciyar hankali ba. Dan alajin Allah, Flamengo nan suna ƙwallo dama kafin tunkaran wannan wasa ƙwarai da gaske. Dama sun taka muhimmiyar rawa ne a gasar cin kofin Copa Libertadores, shine ba su tikitin shiga wannan gasar ma kai tsaye. Kuma bayan nan sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wanda tsohon dan wasan Chelsea Filipe Luis. Filipe Luis dai da ka sani shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Flamengo ƙwarai da gaske na ƙasar Brazil. Tun lokacin da ya karɓa aikin horas da wannan ƙungiya sun murza wasanni 46. A waɗannan wasanni 46 bayanai sun tabbatar da cewa yayi nasara a 32. Kafin wannan wasan fa kenan sun yi canjar guda 11, rashin nasara guda uku kacal. Kaga yanzu kana iya ƙara ka ce ya murza wasanni 47, yayi nasarori 33 ƙwarai da gaske, kuma har da tsohuwar ƙungiyarsa ta Chelsea ya kama su ya doke su a wannan karawa bayan ya karɓa ki a watan Satumba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Su ne a saman gasar cin kofin league na wato ƙasarsa ta Brazil. Sun lashe wasanni bakwai a cikin wasanni 11 da suka murza. Bayan waɗannan wasanni bakwai sun yi wato canjaras guda ɗaya tak tare da rashin nasara uku, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan kakar, ko shakka babu. Suna saman teburin gasar cin kofin league na ƙasar Portugal, kuma bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta dakatar da wannan yaƙi ne na neman lashe gasar cin kofin league na cikin gida. Ta zo yaƙi ƙwarai da gaske a nahiyar Turai. Yaƙin mai haifa ɗa mai ido, tunda sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sun doke Chelsea cikin kwanciyar hankali, sun binne Chelsea cikin kwanciyar hankali, musamman bayan shiriritar ɗan wasa Nicolas Jackson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Maganar gaskiya, a daidai wannan lokaci, babana, Jackson ɗin nan ba ƙaramin shirme ba ne shi. Ka je ka ga kowa ne. Maganar John Obi Mikel ne ya ce Nicolas Jackson ainihin akwatin shirme ne, wallahi na yadda. Wani maganar wai 'yan Afirka mu muke cutan kanmu, ƙaryar banza, kai kake kashe kanka Jackson. Kai jaki ne. Ta ya za a yi ka ɗaga idan ka kalli mutum ka san yana zuwa, ka wulle kafan ka haka da zammar kana so ka taka shi a ƙwallon kafa? Billahi lazi ka sani ko alƙalin wasan babanka ne sai ya baka jan kati a wannan wurin. Kai Jackson ɗin ne ya bani haushi. Wannan ai ba ƙwallo ba ne, shirme ne. Kamar yadda ya kara Newcastle da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Haka nan ya daga kansa ya kalli Dan Burn yana zuwa ne ko Steve Bogman, ya daga hannunsa ya doke shi akan fiskansa da kyau, wanda ka sani wannan jan kati ne kuma ƙungiyar ka zaka binne. Duk da kafin wannan jan katin nasa dama Chelsea an warware ƙwallon da ta zira, an ƙara mata ƙwallo, an shiga gabanta, amma da yana filin wasan komai na iya faruwa. Takaici ne ban sani ba ko dan ya koma ɗan benci, dan kaga a wannan karan an jirga shi a benci, kuma minti 4 bayan shigan sai tafka wannan shirmin ba. An jirga shi a benci, an ba da dama wa Liam Delap ya fara wannan kara. Kawai yana shiga bayan minti 4 je wannan haukar tasa, shikenan magana ya riga da kare, aka sallame shi, an samu rufin asiri a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamengo, hankalin ya kwanta. Nace to wannan in dai haka kuka ci gaba tafiya da shi babu abin da za ku taɓa cin gaya mu gaskiya. Kai babana, Jackson jaki ne, ka manta kawai ka ɗaga kan kalli mutum yana zuwa.
A ƙwallon da ake buga a gasar cin kofin Club World Cup, ka sani akwai kofi a bakin layi, kuna buƙatar maki ku don ku tsallake zuwa zagaye na gaba, ka taka mutum kamar da ka taka shi. Wannan Jackson din kawai ku mai da shi dan benci, in ba haka ma kashe ku zai. Kamar da wannan ƙwallon da ya bayar mun zo muna ta zuka shi, billahi lazi shi shirme ne. Mai horas da 'yan wasan Chelsea shi da kansa Enzo Maresca ya ce wannan jan katin shine so ya fasalin wasan ma gaba ki ɗaya. Kuma haka ne, duk da a lokacin game da na gaya maka dama ƙungiyar ta Chelsea tana baya, an riga an warware kwallonta, amma tsaya mana, shi ma wannan Robert Sanchez din me amfanin sa? Maganar gaskiya, menene amfanin Robert Sanchez a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea? Ka kalli ƙwallayen da aka ci shi, kalli wannan ƙwallo, an saro ƙwallo, wai da aka bar ƙwallon ya fito sai ya koma cikin zarinsa. An da ƙwallon ma da kaya fito da ƙwallon yake sai ya zama a cikin zarinsa. Sai da aka zara ƙwallon hankalin sai kwanta. Wallahi Chelsea, kamar maganar mai menene sunansa John Obi ya ce da mai tsaron ragan nan babu abin da Chelsea za su ci. To bari in kara maka, da mai tsaron raga Robert Sanchez da shi da Nicolas Jackson babu abin da Chelsea za su ci ƙwarai da gaske, la'akari da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa cikin sassanin ƙungiyar. Wallahi ba abin da za ku cin ga maka gaskiya. Kawai shine Jackson ai sai a hankali ai. A wallahi Jackson sai a hankali, Allah dai sauka. Shine kawai abin da za mu faɗa ƙwarai da gaske a wannan mataki a daidai wannan lokaci da Chelsea aka binne ta tare da shan kashin da tin a wannan kara ƙwarai da gaske tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Flamengo. Kuma ganin gaskiya wallahi Flamengo sun yi ƙwallo, musamman bayan hutun rabin lokacin nan, su suka riƙe wasan, su suka mamaye wasan, suka taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa, wanda wannan ya zama da cewar nasara shida kenan a jere ƙwarai da gaske a cikin wasannin su guda wato 10 da suka gabata, wanda ba a doke su ba waɗannan wasanni 10 gaba ki da rabon su da rashin nasara tun 4 ga watan Mayu, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ce ko ba komai dai hayaniyar Maresca dan da yake ta yi na sun ci kofi kaza kaza, waya mutu waya da suna da kwarin gwiwa, sun samu tikitin gasar zakaru, sun lashe gasar cin kofin conference, yanzu ya nutsu zai da cikin ƙasa ya gane cewa Jackson dai jaki ne, kuma ya gane cewa da Robert Sanchez babu inda za su je. In ma za su tashi su koma neman Mike Maignan ɗin nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan su tashi su tafi, in ma za su ba da dama Petrovic ne su ba shi dama, ko kuma su fasa cefanar da Kepa Arrizabalaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dabara rage ga mai shiga rijiya. Mu namu faɗa ne, in an yi aiki da shi fa lillahi alhamdulillah, ba ma damuwan waɗanda suke da damuwa. Babu abin da ya dame mu ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da 'yan wasan ta irin su Nicolas Jackson a daidai lokacin da ƙungiyar take neman mafita, suna binne ta cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Ya kamata ma bar Chelsea nan ne fa. Gaskiya ya kamata mu basu, duk da na ga dai suna ci gaba da riƙe wuta a kasuwar musanyar ɗan wasa, suna nazarin kaɗin ƙwallo ƙwarai da gaske, amma dai duk da haka abubuwan sai a hankali. A gasar ta cin kofin Club World Cup, kafin mai adabo da gasar, ƙungiyar ƙwallon gaba ta ba mini na san zuka ta riga ta murza wasan ta tun da wasan ƙarfe 2 na dare ne ita da Boca Junior, wannan wasan ma zai daɗi. Eh ƙwarai da gaske, ko ya ma yi daɗi yanzu kan ko shakka babu. Sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mamelodi Sundowns da misalin ƙarfe 5 za ta tunkari Borussia Dortmund, yayin da Inter Milan tana tare da Urawa Red Diamonds ƙwarai da gaske, su Franco Mastantuono na Real Madrid. Ka duba Mamelodi Sundowns fa, Mamelodi Sundowns na ƙasar Afirka ta Kudu, ka dube su a gasar cin kofin ba mu da ƙungiya 'yan Najeriya ba ko Enyimba tamu ma da muke takama da ita, balle ai maganar su Kano Pillars. Lalan bar kula bar kofin nan kar su bani haushi da Allah da Annabi. Kamar yadda na faɗa, an fidda jadawalin jerin 'yan wasa da za su yi takarar neman lashe wato gwarzon kyautar ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An fidda ɓangarori guda biyu, ɓangaren matasan 'yan wasa da nasu, ɓangaren su ma manyan 'yan wasan da nasu ƙwarai da gaske, la'akari da bayanai da suka fito daga shalkutar hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na matasan 'yan wasa shi aka fara fidda dama. Dan wasa Dean Huijsen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth yana cikin wannan lissafi wanda za ka ke Real Madrid. Ga Milos Kerkez da yake shirin dangana Liverpool, shi ma yana cikin lissafin dukkan AFC Bournemouth. Ga dan wasa Myles Lewis-Skelly na Arsenal, Liam Delap na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town, ga kuma wato Morgan Rogers na Aston Villa, wanda su ne jerin 'yan wasa mutum shida da aka fitar da za su yi takarar neman lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba a nan bayanin ya tsaya ba. Ainihin jadawalin na manyan 'yan wasan kan gaba a cikinsu shine kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes, Alexander Isak na Newcastle United, ga ɗan wasa Alexis McAllister na Liverpool, Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ga kuma Declan Rice na Arsenal, sai Mohamed Salah na Liverpool. Yace ni dai an bar ni sai na fi shan wuya ma wajen zaɓen gwarzon matashin ɗan wasan nan, saboda kaga duk 'yan ƙwallon ƙwarai da gaske sun taka muhimmiyar rawa. Ni amma zan iya zaɓen Myles Lewis-Skelly na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da shi akwai ƙorafe-ƙorafe a kansa na rashin ɗa'a da ya nuna a wasu wasanni da har aka kai ga matakin bashi jan kati ko shakka babu. Eh duk da haka amma ya ƙoƙari, kakarsa ta farko kenan ya taka irin rawar da ya taka. Kuma kaga a ƙarshe ya tsinci kansa a wannan jadawali, zan iya bashi kurata cikin kwanciyar hankali. Ba wai ina nufin sauran ma ba su ƙoƙari ba ne.
Sun taka rawa ƙwarai da gaske ko shakka babu. Ga kuma wato kyautar manyan 'yan wasan. A captain ɗin Manchester United Bruno Fernandes, Alexander Isak, Alexis McAllister, Cole Palmer, Declan Rice da Mohamed Salah. Wata zuciya tana ce min in zaɓi Alexander Isak, wata zuciya tana ce min ka ina Salah ya bala'i, ka bashi kyautarsa kawai a wuce wajen. Salah kawai ɗauki kyautarsa alajin Allah a wuce wajen shi. Salah ya bala'i. Maganin gaskiya kenan, Salah ya ƙwallo billahi lillahi. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan takaitattun kwanaki kafin ka fara kakan wasa mai zuwa za a ba da wannan kyauta, kuma za mu san shin wane ne lashe ta. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dangana sansanin Arsenal, duk da kaji suna da Declan Rice a cikin lissafin ko shakka babu. In Arsenal na zai kira baban Humaira ya kira ni ya kai sau nawa wallahi ban ɗauka ba. Ina cin ina ta rikita rikita na da shi da sarkin yaƙin Arsenal su ka bari kawai. Sai ana min addu'a in ci gaba da tayar da addu'a kawai. Abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin Arsenal suna da yawa. Kar mu tsaya dogon bayani, mu tsinduma cikin bayanan a daidai wannan lokaci. Dan wasa Thomas Partey, ka sani tabbas saura kiris yanzu kan magana ya riga ya kammala, saboda yanzu abin da bayanai suke ƙara tabbatarwa shine tabbas akalar Thomas Partey tana ƙara wato sauyawa ne ga matakin barin wannan ƙungiya a wato ƙarshen watan wannan wata na Yuni, kamar da bayanai suka tabbatar. An di dakata da maganar yarjejeniya ga baki ɗaya kamar da muka kama maka bayani, kuma ba wani sabon zance har ya zuwa yanzu. Rahotannin na ƙara alamta cewa dan wasa wato wane ne sunansa Thomas Partey dan wasa ne da lokaci ne kawai tsakaninsa da adabo da wannan ƙungiya, la'akari da irin waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Nace dai to gaskiya an samu matsala. Arsenal ita bata damu ba ne. Thomas Partey shi ma yana gudu bai damu ba, saboda yana ganin watakila ya je ƙasar Saudi Arabia kuɗin da suke masa ta yi ma zai samu ninkin ba ninkin sa. To yanzu kan bayani ne da a ce kawai na buga wasa da ake na zuciya ƙwarai da gaske. Sai dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan dan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda gashi yanzu shi ba. Martin Zubimendi bayanai sun tabbatar da game Jami Tushe cewa ya dangana birnin London yanzu haka. Yana birnin London yanzu haka, ya dangana wannan birni ne domin ganin cewa ya karkare dukkan wasu ababe da suka rage domin ya zama ainihin dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shine abin da Arsenal take ƙoƙarin kammala a halin yanzu, la'akari da bayanai da muka karɓa daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske kan dan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad da yake ƙoƙarin kammala sau shika zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayanan sun tabbatar da cewa a nan ne zai gwajin lafiyarsa, a nan ne zai sanya yalo akan contractinsa, a nan ne zai kammala dukkan wasu abubuwa da ake buƙata domin ganin cewa ya zama sabon dan wasan wannan ƙungiya. Amma wannan bayani ne muka kwana biyu na tashi. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za su ce maka ai dama shi kam sun riga sun kammala shi. Abin da suke dako shine kawai mataki na gaba, shin waye ne za a saya. Bayanai da suke fitowa daga cikin sassanin Arsenal sun bayyana cewa Arsenal yanzu haka bata buga hankalinta ba ko na minti guda, kuma bata da wani shiri na ganin ta buga hankalinta kan maganin cefano 'yan wasa a wannan kasuwa yanzu haka. Arsenal ɗin rahotanni sun ce ba za ta matsa wuta a wannan kasuwa ba, ba za ta riƙe wuta a wannan kasuwa ba sai in an shiga sabon wata tukuna. Saboda nazarin ta shine ba ta so ta cefano 'yan wasa ta hau biyan su albashi suna can suna kwance a ƙasar ruwa a biranen da suke suna hutu, domin ganin cewa ba su kama aiki tun suna wannan hutun nasu ba. Sun fi so sai an shiga watan Yuli, lokacin da za a dawo atisaye na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. A nan ne za su kammala cefano 'yan wasan da suke son kawowa domin ganin cewa abubuwa sun kankama a cikin sansanin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal za ta riƙe wuta a wato farkon watan Yuli domin ganin cewa ta kammala komai, kuma dukkan 'yan wasan da take zaurci za su kasance a jirgi da zai kwashi tawagar 'yan wasan Arsenal din su dangana domin ganin cewa sun fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar daga cikin sassanin wannan ƙungiya. To ka ji bayani. Shi yasa ba a riƙe wuta kan komai ba tukuna. Andrea Berta, daraktan ƙungiyar na Arsenal wanda mun sani shine alhakin cefanen yake kansa, bayanai sun tabbatar da cewa shi mutum ne wanda yake son a lokaci guda ya dinga tattaunawa da ɓangarori daban-daban saboda ya bar ƙofofinsa a buɗe kafin idan ya gama tattaunawa da ɓangarorin ya san shin wane ne yake buƙatar cefanwa kuma ya cefano wannan ɗan wasan da ƙungiyar take buƙata. Wanda wannan ne kama kan matakin Victor Gyökeres da Benjamin Sesko yanzu haka. Shi yasa ake bayyana cewa har yanzu Arsenal tana da sauran alaka da ɗan wasa Victor Gyökeres, bayanan ba su ƙare ba tukuna. Ana ta dai safa da marwa ne tukuna kan lamarin, Arsenal ba ta yanke hukunci ba a ciro wasu bayanai da suke fitowa kan waɗannan jerin 'yan wasa. Amma ni zan yi bugan gejin ga maka Benjamin Sesko shine abin da Arsenal za ta saya. Amma menene dalilin da yasa duka 'yan wasan har yanzu ke cikin yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal? Bayanai sun tabbatar da cewa Zuwan Andre Bata shine abin da yasa ɗan wasa Victor Gyökeres ya da cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shi kuma ya dane la'akari da yawan ƙwallaye da ya zira ƙungiyarsa ta Sporting Lisbon, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma kuma a cikin sassanin Arsenal ɗin bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta sun fi son ɗan wasan gaba matashi mai ƙarancin shekaru wanda zai zo ya taka ƙungiyar rawa, wanda wannan ne abin da ya sa shi ma Benjamin Sesko har yanzu yake da mutane masu ƙarfi a cikin sassanin Arsenal, duba da cewa shekaransa 22 ne kacal. Amma kuma kuɗin fansarsa, kamar yadda na Gyökeres ya ce fam miliyan 80, haka shi ma ɗan wasa Benjamin Sesko fam miliyan 75 ake magana, kuma Arsenal tana ganin kuɗin yayi yawa kan waɗannan ɓangarorin guda biyu. Andre Bata ya yi magana dangane da gogewa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a cikin lissafin zaga baki ɗaya, wanda wannan goge a gasar ajin Premier ko shine abin da ya shigo da shi kuma ɗan wasa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa cikin wannan tattauna gaba ɗaya. Amma shi kuma Arsenal tana fatan cewa za a rage farashinsa, duba da cewa ƙungiyar ta Aston Villa tana mawuyacin hali yanzu haka, tana mataki mai tsauri ƙwarai da gaske, tana nazarin kan yadda za a yi tafi da wasu kuɗaɗe tare da sallaman wasu daga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shine inda zancen ya kwana gaba ki cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. To ka ji bayanai kan 'yan wasan gaba, wanda yanzu muna iya cewar shi ma ɗan wasa Ollie Watkins ya da cikin lissafin. Ai ne maganar Arsenal za ta sai ɗaya daga cikin Gyökeres ko Sesko ta haɗa da ɗan wasa Ollie Watkins. In kana neman lashe gasar ajin Premier, ka sayi 'yan ƙwallo iya ƙarfin ka. Shine ko abin da zan gama. Kuma shine abin da mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yake ƙoƙarin yi a halin yanzu. Bayanai dai a cikin sansanin Arsenal sun tabbatar da cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta tuntuɓi ɓangaren ɗan wasa Jorrel Hato tare da ƙungiyar ta Ajax domin ganin cewa sun tattauna lamarin ɗan wasan, kuma an bayyana cewa tattaunawa ta kasance tattaunawa mai kyau, wanda ƙwarai da gaske sun tattauna ne dangane da yadda za a yi ɗan wasan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Akwai tai na maƙudan kuɗaɗe akan teburinsa da kuma wato kontragin shekaru 6, kamar da bayanai suka tabbatar daga cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa yanzu haka Jorrel Hato na amfani da lokacinsa ne domin ganin cewa yayi nazari kan wannan tayi gaba ɗaya da kuma shekaru da dama da ƙungiyar ta Arsenal take so ta yi amfani da shi da abin da ƙungiyar take so ta cimma, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to dai lissafin dogo ne kenan. Tunda mun san dama za su sai ɗan wasan baya ƙwarai da gaske, la'akari da bayanan da muka karɓa daga sassa daban-daban daga cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal. Gashi bayanai ma sun tabbatar da cewa ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kan ɗan wasa Warren Zaïre-Emery, wanda PSG ta bayyana kai tsaye ba ta son cefane da shi, ajiye kayan ta take so ta yi. To dai yanzu an ce wata mai zuwa shine watan da abubuwa za su ɗauki ɗumi, watan Yuli kenan. Allah kai mu ga ɗumin da za su ɗauka. A maganar mu da mu da Sin Muktar na Jami'a, sai dai oga ya shirman sa Arteta kenan. Dan ka san Arteta in ya tashi in ya tafka ma wani shirme sai ka rasa inda zaka shi. Amma yana ƙoƙari, ya ga ya ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya cancanci kuma aiwa masa la'akari da irin rawar da ya taka. An ce wata mai zuwa sai ku kwantar da hankalinku. Na ga magoya Arsenal suna ci gaba da matsalan ba har wani cewa yake idan yana da bulala ma sai ya zuzzuga Mikel Arteta. Inna lillahi, abin da yayi zafi kenan. Ku jira lokaci kawai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa zawarcin Man U akan ɗan wasa wato Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, bayanai ne da suke tabbatar da cewa an riga an kunna wuta akan abun ya ma wuce yadda Manchester United take kallon wannan ɗan wasa, wanda an bayyana cewa sha'awar da take na cifano ɗan wasan wato Hugo Ekitike bai kai inda manema labarai suka kashi ba, la'akari da bayanai da suka fito ƙwarai da gaske daga majiyoyi masu tushe a wato ɗan kwanakin baya bayan nan. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar da take ƙoƙarin rubuta abin ita ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, saboda tana so ne jerin ƙungiyoyi su fito a yaƙi domin ganin cewa an ɗauki wannan ɗan wasa. Tana so ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta ce ga miliyan 100 ta yinta na farko, sai Chelsea ta zo ta ce ga 120 ita ma ta yinta na farko. Abin da suke so kenan. Sai Liverpool ta zo da ce to ga shi kenan ga 130. Balle su Liverpool da ake ganin bayan sun sai Florian Wirtz, ai kaya sun sauka kenan, akwai kuɗaɗe a cikin sassanin Liverpool. Ita ma za ta zo ce to shi kenan ga wata miliyan 150 a nan wajen. To shi yasa ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford din, ko menene sunan su, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt kafin suke so ai wannan yaki, yasa suka rubuta sha'awar da Manchester United take da shi kan wannan dan wasa, suka rubuta sha'awar da ɓangarorin gabaki ɗaya suke da shi kan ɗaukan wannan dan wasa wato Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyoyi a gasar ajin Premier an bayyana cewa suna da sha'awar ɗaukan ɗan wasan, amma kuma kuɗaɗe da ake buƙata masu shegen nauyi akan wannan ɗan wasa shine abin da yake dakatar da kowace ƙungiya Da yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga ko maganin kuɗi shine babban matsalan, kuma shine abin da ita ce Frankfurt take nazarin cewa ya dace ta yi domin ganin cewa ta ci riban abin da ta tayar da shi ƙwarai da gaske ya zama wani abu a harkar ƙwallon ƙafa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yawwa, yanzu dai bari wata mai zuwa ya zo a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ɗauki ɗaya daga cikin Sesko ko Gyökeres. Daga nan Gyökeres zai san makomarsa, Sesko shi ma zai san nasa, kuma na san tabbas Man U za ta koma neman ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, saboda duk cikinsu babu wanda kai Ekitike tsada. Ekitike 84 ne fa, euro miliyan 100 shine kuɗinsa. Duka jerin 'yan wasan guda biyu ba wanda ya kai euro miliyan 100 a cikinsu. Gabaki ɗayan su zu Benin Benjamin Sesko da shi da Victor Gyökeres. Yasa Man U za ta mai da hankali kan ɗaukar ɗaya daga cikin su, saboda dama ta sani cewa tana da 'yan salala wanda za su taimaka mata domin mallakar wannan ɗan wasa. La'akari da waɗannan bayanai. Bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu Manchester United tana tattauna da ɓangaren Bryan Mbeumo da ƙungiyarsa ta wato Brentford kamar da bayanai suka tabbatar. Abin da ya rage dai har yanzu shine maganan yadda kuɗin wato Manchester United za ta biya kuɗin fansa da ke cikin yarjejeniyar wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato a menene sunansu Brentford suke buƙata. Bayanan sun tabbatar da cewa Man U a tattauna ta gaba ɗaya tana so ne daga zaran ta gama samun bayanan da take buƙata ta yi ta da ƙungiyar ta Brentford za ta amince da shi kai tsaye ba tare da an sai ana wani ɓata lokaci ba. Shi yasa ake ɗaukar lokaci domin wannan tattuna da ban shin a fan miliyan 60 ne zai biya buƙata, ko fan miliyan 70 ne, ko kuma miliyan 50 za ta saka da fan miliyan 10 a kuɗaɗen ƙari. Duk waɗannan bayanan kuma kuɗaɗen ƙarin shine abin zai kasance in bai mu sha ƙwallo 10 ne ko in sha 15. Abin da take ƙoƙarin fahimta kenan yanzu. Shi yasa ake tafiyan taku ɗaya gaba taku biyu baya wani lokaci. Kuma dama shi ma Wilcox ya gaya mana, ko Umar Barada ne, Barada ya ce mana suna ɗaukar lokaci ne saboda suna so su ɗauki ɗan wasa akan ainihin darajarsa ba tare da sun biya kuɗin da ya wuce yadda ake tsammani ba, kamar yadda ya bayyana ƙwarai da gaske a cikin sassanin Manchester United ɗin. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bayanai sun tabbatar da cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim zai so ya ajiye Joshua Zirkzee a cikin ƙungiyar sakamakon ɗan wasan ya iya buga gurabe daban-daban kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duba da cewa ya iya buga lamba 9, ya kuma iya buga lamba 10, kuma suna sa ran cewar kakan wasa mai zuwa zai inganta kansa ƙwarai da gaske la'akari da irin waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin Banyu. Amma shi dai Rasmus Højlund, bayanai sun tabbatar da cewa akwai sha'awa da ke zuwa daga ƙasar Italiya, kuma da yiwuwar Rasmus Højlund din yana iya neman sabuwar ƙungiya domin ganin cewar ya bar Manchester United, musamman idan ta sayi sabon ɗan wasan gaba. Duk da mun yi bayanai kan Hugo Ekitike, Victor Gyökeres har ma da Sesko a wani mataki, ga kuma shi ma Dusan Vlahovic wanda dai rahotanni sun bayyana cewa babu wani zance a halin yanzu tsakanin Manchester United da Dusan Vlahovic ko kuma ƙungiyarsa ta Juventus. Duk da na ga Jadon Sancho, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ɗin tare da Napoli suna nan suna yaƙin neman ɗaukar ɗan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar daga ƙasar Italiya a halin yanzu. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa Man U ba ta cikin hanzari ko na minti guda na sallamar da Andre Onana a halin yanzu. Onana yana cikin lissafin ta ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar, amma abin da zai iya tarwatsa dukkan wannan bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din ta samu wani tayi mai ɗan kauri, wani tayi mai ɗan ɗumi da za ta yi aiki da shi a wannan kasuwa domin ganin cewa ta sallamar da Onana. In dai tayin ya zo, za ta manta da sanin Onana da ta yi da sansa da take yi da kuma yana cikin lissafinta ta ɗauka ta ba duk ƙungiyar da ta zo neman sa. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa AS Monaco na ƙasar wato menene Faransa suna neman Onana. Suna son Onana a cikin rahotanni. Sun nuna sha'awar sun ɗaukan Onana, amma dai har yanzu ba su tuntuɓi Manchester United kan shin menene ainihin kuɗin fansar ɗan wasa wato mai tsaron ragar ƙungiyar Andre Onana ba, ko kuma menene abin da ake buƙata kan ɗaukan wannan ɗan wasa. Amma dai rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta Monaco tana ganin cewar ƙwarai da gaske Onana shine mai tsaron ragar da ya dace da ita, shi yasa ita ma Man U bata ɓata lokaci ba wajen tuntuɓar ɓangaren mai tsaron raga Emiliano Martinez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jami'insa an bayyana cewar a daidai wannan lokaci yana so mai tsaron ragar ya dangana Manchester United, kuma ita ma ƙungiyar ta Manchester United tana son ɗaukar sa, yayin da shi ma mai tsaron ragar an bayyana cewa ya bayyana sha'awarsa, duk da cewar ƙungiyar ta Manchester United ba ta gasar cin kofin zakaru kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mai tsaron ragar an bayyana cewar da shi kansa da ƙungiyarsa ta Manchester United, duk dai ko ce ƙungiyarsa ta Aston Villa da Manchester United ɗin karan kanta, duk suna dakon abin da zai faru da Andre Onana ne. Duk da akwai Diego Costa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, wanda tun a watan Janairu Amorim ya bayyana garar a fili cewa yana buƙatar wannan mai tsaron raga a cikin sansanin Manchester United ɗin.
Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din, wato Ruben Amorim, yana sa ran cewa nan da 'yan makonni 2 zuwa 3 ƙungiyar ta Manchester United za ta kammala dukkan wasu bayanai a kasuwar musanya 'yan wasa da cefano masa 'yan wasan da yake buƙata ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun shiga shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa. Nace ko kuma haka ne. Sabon mai horaswa ne shi. Ya sabon mai horaswa ne mana. Yana shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa, yana buƙatar 'yan wasansa duka su kasance a cikin sassanin atisayen shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Dan a nan ne zai fara ainihin isar da ainihin saƙon da yake so isar wa 'yan wasan a wannan sansanin atisayen. Zai ga Bruno ga abin da nake so kama. Zai ga Matheus Cunha ga gurbin da nake so ka buga, ga saƙon da nake so ka isar min, ga kuma guduma da nake nema daga gare ka. In ya samu Mbeumo shi ma haka. In ya ce fano Victor Gyökeres ko dan wasa, duk haka zai isar da saƙon a sansanin atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Kuma ba tare da matsin lamba na cewa akwai wasanni a gaban su wanda ake buƙatar su yi nasara ba. Daɗin wasannin share fage na shirin tunkarar kakan wasa kenan. Manchester United ɗin da yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiya ce wanda yanzu haka tana nan tana nazari a wannan kasuwa kan yadda za ta cefanar da Marcus Rashford. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United din a daidai wannan lokaci dan wasan nata Marcus Rashford yana so ya sauya sheka ne zuwa ƙungiyar da zai samu nasarar murzale da akai-akai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma babu wata ƙungiya da take son ɗaukar sa, duk da cewa Man U ta bayyana kuɗin da take buƙata a kansa shine fam miliyan 40. United da an bayyana cewar yanzu haka duk da cewar kasuwar yanzu aka fara ta, ba ta da yaƙini ko aniyar rage farashin da yake kan Marcus Rashford ko Alejandro Garnacho ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ainihin kuɗaɗen su suke buƙata. Ga shi ma Anthony wanda an bayyana cewa United din so take ta cefar da shi akan yarjejeniyar dindindin, ba ta son ba da aransa, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta komo ita ma ta zo tana son ɗaukan wannan ɗan wasa, inda aka bayyana cewa ya shirya rage kuɗaɗen albashinsa wato zuwa kashi 30 cikin 100 domin ganin cewa ya samu ya bar Man U. Ana magana ne na kuɗaɗe wato fam miliyan 32.6 shine abin da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata domin ganin cewa ta sallabar da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Kasar Rashford ba tsabaragen san dangana Barcelona da yake yayi niyyar rage albashinsa zuwa duk matakin da ƙungiyar take buƙata. Yana ganin ma ɗaukan Nico Williams bai isa ya taka masa birki da aniyarsa da cimma burinsa na dangana Barcelona ba. Shi dai kawai Barcelona ya sani, kuma yana ganin zuwan Nico saboda shi yana iya buga gurabe guda biyu, ɓangaren gefe da gurbin lamba 9, Barcelona tana iya ɗaukansa duk da haka. Nace to sai ayya da Ferran Torres tunda yana ba da abin da kake so ka je can ɗinka baya. Babu, sai dai kai haƙuri kawai Marcus, ka tara kawai a shiri na gaba. Babana su ma ɗan manyu su tara a shiri na gaba. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A birnin Manchester har yanzu, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester City an ci taronta fam miliyan 2 saboda dokoki 22 da ta karya ƙwarai da gaske a kakan wasan da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. City ta amince da waɗannan dokoki da ta karya, ta amince da wannan taron da aka ci na fam miliyan 2, ta kuma ba da haƙuri kamar da bayanai suka tabbatar domin ganin cewa ta gyara waɗannan kurakurai a gaba. Gasar ajin Premier su ma da yake suna da aiki, jan aiki zama suka yi. Duk dokokin da City suka karya guda 22 na aka rubuta musu su tare da tura musu da kuma taron su. Saboda bayanan da sun karkare ne akan matakin dokoki da suka karya musamman bayan dawowa daga hutun rabin lokaci a wasanni da ya kamata su murza a gasar ajin Premier, kuma da ya kamata ce sun dawo fiye da wannan lokaci da ya kamata wato da suka da filin wasa kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ga dai bayanan na gaya maka kace-kace suka fidda musu da ƙarin mintunan da suka yi wannan wasan sun ci minti ba su dawo ba, taron tafan dubu kaza. Wannan wasan sun ci haka dai aka yi jadawalin sun ga maka ɗaya bayan ɗaya aka rarrabe musu tsakanin aya da tsakuwa tare da bayyana musu ga ainihin laifinku ga kuma taron ku. City sun san ba su da gaskiya, sai suka amince da yarjejeniyar da bayanan gabaki ɗaya, suka ce kuma sun ba da haƙuri kuma ba za su ƙara tafka irin waɗannan kurakuran ba. Fan miliyan 2 dai a asusun mahukunta a ƙasar Ingila saboda irin dokokin da City suka karya ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ilkay Gundogan bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray tana nan tana ci gaba da nazarin yadda za a yi ta mallake shi a matsayin mai sabon ɗan wasanta a wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa. Kasan Galatasaray gidansa ne ai. A ɗan ƙasar Turkiya ne shi ma, duk da yana da wato yana murtale da wa ƙasar menene sunan su Jamus, a nan ya taka wasan sa ƙwarai da gaske, amma yana da alaka mai kyau kamar Arda Güler kake da alaka mai kyau da ƙasar Turkiya.
Yau yana da alaƙa mai kyau da wannan ƙasa, shi yasa yake nazarin cewar ƙwarai da gaske zai koma gida domin ganin cewar ya karkare tarihinsa na Murzalida. To a City ne gogaggun ne ma suke da amfani, amma yara an siyo su na ga maka wanda suna iya cin guraben cikin ran da Reijnders ɗin nan, ga Rayan Cherki yanzu, ga su Nico Gonzalez, Rodri ma zai daka kan wasa mai zuwa. Ka sani cewar akwai rikici a gaban dukkan 'yan wasan gaba a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Alhajin Allah, babbar City nan yanzu akwai aiki a gaban ma ƙasar Spaniya, birnin Barcelona da birnin Madrid, ga Liverpool ma suna nan suna jiran Malaji. Kamar yadda ka sani, Barcelona ta tabbatar da cewa ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin mai tsaron raga Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol. Ta ɗauke shi ƙwarai da gaske. To a wannan karan gabatar da mai tsaron ragan ta yi ƙwarai da gaske, amma gabatarwa na cikin gida ba tare da manema labarai ba, inda mai tsaron ragan ya sanya nu akan kontragin sa na shekaru 6 domin tabbatar da cewa shi sabon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne kamar yadda muka sani ƙwarai da gaske. Sun gabatar da shi kuma ba tare da ɓata lokaci ba har sun yi masa rajista. Ya ai ka san a Barcelona za a ce ba sayar ka ba rajista, to har sun yi mai rajista ƙwarai da gaske. Tun da dama kamar da muka ka bayani, 'yan wasan da suka sallama daga farkon wannan kasuwar zuwa yanzu su ne suka buɗe gurbi mai kyau wa mai tsaron raga zuwan Garcia ya shiga cikin sassanin wannan ƙungiya. An biya kuɗin fansarsa, an mayar da shi mai tsaron ragar ƙungiyar, an yi masa rajista. Yanzu haka kana danganawa shafin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, zaka ga wannan mai tsaron ragan, zaka gan shi yana ciki, zaka ga hotonsa a matsayin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ji to ai shikin kaga wannan kan ana iya cewa an riga an kammala da shi, amma babban damuwan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka shine ina aka kwana kan Nico Williams, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic wato Bilbao, wanda ka sani cewar wannan ƙungiya ta Barcelona tana zuwarcin sa, kuma tabbas shi ma ya bayyana aniyarsa na ganin cewa ya zama mallakin wannan ƙungiya ko shakka babu. To yanzu dai zan iya taƙaice maka zance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa ƙwarai da gaske cewar sun riga sun ƙulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata da wannan ɗan wasa. Yarjejeniyar albashi ta kammala, yarjejeniyar kontragi shekaru 6 ya tabbata, euro miliyan 7 zuwa 8 kamar yadda suka yi ƙoƙarin ƙulla a kasuwar da ta gabata shine abin da suka ƙulla a halin yanzu. Yanzu rikici shine shugaban ƙungiyar ta Barcelona nan yana aiki tukuru zuwa Laporta kan yadda za a yi gurbin rajistar wannan ɗan wasa ya fito. Har yanzu aikin bai kammala ba, kuma har yanzu aikin bai tsaya ba, amma dai suna nan suna tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao yadda abubuwa za su kasance kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona an bayyana cewa dukkan mutane yanzu haka a cikin sassanin ƙungiyar wanda suke da alhaki wajen ganin cewar ƙungiyar ta yi cefanen 'yan wasa sun riga sun sahale su sayi Nico Williams, saboda suna ganin cefano Nico Williams dama ne a ganin su na ganin sun samu ƙarin ɗan wasa da ya san gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba zai buƙaci lokaci domin ganin cewar ya samu daidaito a wannan gasa ba, yasa ƙungiyar take ƙoƙari domin ganin cewar ta ɗauko shi babu dare babu rana. To shin ina aka kwana kan maganar biyan kuɗin fansan wannan ɗan wasa tun da mun ji bayani a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Rahotannin sun ce biyan kuɗi ba matsala ba ne. Joan Laporta yanzu haka yana nan yana wannan aiki kuma ya riƙe wuta kan yadda za a samo yadda ƙungiyar ta Barcelona za ta biya wannan kuɗi ba tare da ta sha wuya ba ƙwarai da gaske. Amma bayanan sun tabbatar da cewa yunkurin ita Barcelona ya sha bamban da abin da uwar ƙungiyarsa ta Athletic Bilbao take buƙata. Saboda Barcelona ita nazarin ta shine ta biya waɗannan kuɗaɗen fansan gabaki ɗaya, amma ba kamar yadda ita ƙungiyar ta Athletic Bilbao take so ba. Bilbao dai ta dake Athletic Club ta ce ba wata maganan yarjejeniya, babu wani abu da za a yi. Su dai abin da suka sani shine akwai kuɗin fansa euro miliyan ɗaya har 59 zuwa 64 tare da kuɗaɗen ƙari da duk wasu bayanai na maganan kuɗaɗen haraji duka akan wannan ɗan wasa shine abin da suka sani za a biya a sharkwatar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wuce wajen. Na ce to ai ko akwai rikici. A akwai rikici. Barcelona dai Joan Laporta aikinsa ba wai ya tsaya akan yadda za a yi domin ganin cewa an fito da gurbin rajistar wannan ɗan wasa ba ne shi kaɗai. An bayyana cewar ƙungiyar yanzu haka tana gab da shiga wannan mataki na ɗaiɗai ɗin, duk kuɗin da aka samu a kashe su. Eh, shine abin da ƙungiyar shugaban ta yake ƙoƙari na ganin cewa an tabbatar da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewa abin da suke dako shine ƙungiyar yanzu haka a kammala gina wannan ɓangare na musamman, kujeru na musamman a filin wasa na Camp Nou domin ganin cewa sun cifanar da su sun kuma saka kuɗin a cikin lissafin su. Shine abin da suke so. Abin da suke ƙoƙarin samu kenan a halin yanzu domin ganin cewa sun samu wannan al'amari Nico Williams an kammala ta magana ya riga da ya kare. Bayan wannan Akwai rahotanni da suka nuna cewa akwai kuɗaɗe daga kamfani ɗaya daga cikin kamfanonuwa da suke kula da ayyuka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wannan kamfanin Libero, in baka manta ba, Libero ya daɗe wannan euro miliyan 40, ana ganin yanzu kam a ƙarshe kuɗaɗen za su fito. To Barcelona tana da dama a hannunta na ganin cewa an riga an wuce wajen ma, ta tsallake dukkan wata mataki na ƙalubale kafin ma wato waɗannan filin wasa wato na Camp Nou ɗin abubuwan da ake jira su kammala ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To dai bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Eh, bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dai akwai rikici gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, yunkurin ta na cefar wannan dan wasa wato Nico Williams. Duk da kamar da ka sani, a ƙarshe Barcelona za ta ɗauki dan wasan fa. Ai tun da ya bayyana sha'awarsa suke ta wannan aikin, na gaya maka za ko da ba za su yi mai rajista akan lokaci ba, za su yi shi su yi mai rajista daga baya. Gashi ma Christensen, wanda ana ganin cewa Barcelona tana so ta sallamar da shi ne ko da ba za ta samu ko sisi ba, da dai samu wani abu a asusun ta kawai wajen maganar kuɗin albashi da take biyan sa, amma wannan ma kaɗai ya ishe ta. In ta sallamar da shi shikenan. Ana ganin shi ma yana iya ƙara buɗe wata ƙofa, duk da shi ma Christensen ɗin ya dage wai yana so lalle lalle sai ya nuna Hans Flick ko shi wane ne, ba zai tafi ba tukuna. Na ce to shikenan, in an jirka ka abinci za mu ga yadda za ka nuna ko kai wane ne ai. A to in akwai ɗan ƙwallon da yake nuna kansa abinci. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya gana da manema labarai. A bayanan da ya gabaki ɗaya, wani ɓangare kawai na gani wanda nake son ɗauka ƙwarai da gaske. A ganawansa ya bayyana cewa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Cup da jerin ƙungiyoyi guda biyu, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suka murza, wannan wasa shine wasa na farko da ɗan wasan ya bayyana cewa ya ji matsin lamba a kansa. Ya ji cewa yana ɗauke da matsin lamba ƙwarai da gaske a kansa, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ku ka fara isuwa wajen da muke jiran ka iso. Yawwa. Dan inda nake jira Yamal kenan kawai ya zo a tarihinsa na Murzalida, wajen da zai ji matsin lamba a cikinsa, kuma in ga shin wani irin martani zai iya mayarwa. Wannan Super Cup ɗin kan yi ƙoƙari, dan a wannan karan ya zira ƙwallo, ya ba da tallafin zira ƙwallo duka a cikin wannan karawa, ƙungiyarsa kuma ta lashe wannan kofi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fara ƙungiyar Real Madrid ɗin ta fara zira ƙwallo a wannan wasan. Yamal ya bayyana cewa rashin nasarar da suka yi a gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai wasan kusa da na ƙarshe ya kasance wani lokaci ne da ya kamata ƙungiyar ƙwarai da gaske ta ɗauki darasin abin da ya faru a wannan kara domin ganin cewa ta inganta a shekara mai zuwa. Yamal ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta nuna duk gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya babu ƙungiya irin ta. Matashin ɗan wasan ya bayyana cewa shi bai damu ba ko na minti guda akan bayanai da ake ta na cewa yana da shekaru da dama a gabansa wanda zai iya samun nasarar lashe dukkan wasu kofuna da kuma kyaututtuka. Ya bayyana cewa yanzu yake buƙatar waɗannan kyaututtuka da kofunan gaba ɗaya. Na ce haka nake so, wannan yunwan da ka nuna ya burge ni, ka nuna zuciya, ka nuna ƙarfin tunani, kuma shine abin da ake so daga babban ɗan wasa. Idan nake ga mutane, kaga Yamal ɗin nan ya fahimci dukkan abin da ake buƙata na bayanai da zaka fito kai domin ganin cewa ka sayi mutane da bakin ka ma kawai. Ya zama cewa ka ba mutane abin faɗa an yi sati guda ana haka ake son ɗan ƙwallo wanda yake son lashe kyaututtuka, sai ka koyi gaure wurare, in ba ka bari na kaza aiki. Wallahi na gaya maka babana, mu manta da Barcelona mu je birnin Madrid kawai. Real Madrid tana nan a ƙasar Amurka ana ci gaba da murzali da a gasar cin kofin Club World Cup tare da ita kamar yadda ka sani. Ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar mai horaswa Xabi Alonso yana nan yana ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewar ya ci gaba da shirya kan wannan ƙungiya tare da tabbatar da cewar ƙungiyar ta kasance a mataki mai kyau domin tunkaran wasan ta na biyu, musamman bayan barin maki da ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Al Hilal a wasan ta farko. Naga Alonso ya kawo irin kamarori da suke yawa iskan nan, yana ɗaukan sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid don yi ga dukkan abin da kowa ke a cikin sansanin ƙungiyar. Yake so yake ga komai da komai. Yawwa, shi yasa na ga magoya bayan Real Madrid suna ta ɗaukan bayanin suna karaɗe duniya da shi, suna cewa ba a taɓa kawo irin wannan ci gaba sansanin ƙungiyar ba. Nace to ai kaga masu zamani kenan. Dama abin da yake faruwa kenan idan ka zo da zamani ƙwarai da gaske. Dole irin waɗannan bayanai sai sun yi safa da marwa a cikin ƙungiyar da ta kawo irin waɗannan bayanai ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Yawwa, ka san ana ta bayanin cewar mai horaswa yana da laifinsa kaza da kaza da kaza, wa ɗan wasan ma ya kamata su sahi zaya ba. A to ya kamata su sahi zaya dan ba lokaci. Maganar gaskiya kenan. Kuma dai kaga inda rikici na yake da Real Madrid, bari ka ji bayanai da suka fara fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar tun kafin aje ko ina. Xabi Alonso ya buƙaci Real Madrid ta cefano masa ɗan wasa a tsakiyar fili wanda zai dinga haɗa damammaki tare da tallafa ƙungiyar tana aikata dukkan abin da ake buƙata, musamman a ɓangaren zira ƙwallo a kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana. Mahukunta Real Madrid sun ce a'a, ina abin da suke da shi ya isa.
Zai kai su ga tudun mun tsira, babu wani sauran damuwa. Bayanan su da suke da shi zai kai Xabi Alonso ga matakin da dukkan yake son kai ma. Rahotannin sun bayyana cewa Alonso yana buƙatar mutum ne wanda zai haɗa tsakiyar fili da 'yan wasan baya da kuma 'yan wasan gaba gaba kiɗa, ya zama na cewar ya alakanta irin wasa da ƙungiyar take buga a duk lokacin da ta tsinci kanta a filin wasa. Bayanan sun tabbatar da cewar ba wannan ba kaɗai. Xabi Alonso yana buƙatar mutum ne wanda zai kasance shugaba wajen kai hare-hare na zura ƙwallo ƙwarai da gaske, duka a mutum ɗaya ke son wannan abun. Bayanan sun ce an mai horaswa Xabi Alonso yana buƙatar mutumin da zai kasance kwakwalwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin filin wasa. Shi ne abin da yake so ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, amma har yanzu babu abin da aka yi domin ganin cewa an shawo kan wannan lamarin. Kaga shi yasa gobe in na zo ne korafi nake mahukunta kaza mahukunta kaza, zaka fahimci abin da nake ƙoƙarin faɗa. Ka ji bayanin mai horaswa ya ce yana buƙatar ƙwaƙwalwa a cikin filin wasa, tunda ya fahimci Real Madrid ba ta da wannan. To ni nake duk wannan bayanin ka ce Toni Kroos mana kawai. Ka je ka ce Kroos Allah ya haƙuri ya kaɗe takalman sai dawo kawai a ci gaba daga inda aka tsaya. Shikenan ba. Ya in Kroos ya kaɗe takalman gida magana ya riga da ya ƙare. Duk da ana iya cewa har yanzu mun ki mu rabu da lamarin Toni Kroos, mun ki mu manta da shi, da yana nan da kaza ana ta bayani, ai sai ka kai gwani kafin a ta irin waɗannan bayanan akan ka. Wannan bayanin na cewa ana buƙatar ni to in na zauna ne nazari ba ina za su samu wannan kwakwalwar da suke magana ne ka. Vitinha za su saya? Yanzu dai ka sani PSG wallahi ko me suka sha ba za su sayar da Vitinha ba. Ko sun sha giya da rana ne ba za su sayar da Vitinha ba. Ba za su sayar ba. To sai wa? Angelo Stiller an ce miliyan 50 kun gudu. To a ina za ku samu wannan ƙwaƙwalwa? Abin da yasa kuke can mu muke nan kenan. Za mu zuba ido mu ga lamarin yanzu. Sai daga shi zuba bayanai sun ki an kiyaye komai akai. To dama kana tsammanin za a wani abu ne badar ne ai. Su yanzu sun kware ne kawai akan su yi shirman su shikenan, ba za su ba mai horo su abin da ke buƙata ba. Duk da maganar gaskiya shine masu horoswa dama ba su cika samun ainihin cikakken abin da suke buƙata ba a koda yaushe, amma ana iya ƙoƙari domin ganin cewa an ba su wannan abu. To Madrid yanzu ƙoƙarin ma dai sai a hankali gaskiya. Da Alonso ya samu abin da yake buƙata, watakila wata wahalar da kuka sha ma a kara da Al Hilal din da ba ku sha ta ba ƙwarai da gaske. Kylian Mbappe yana asibiti kamar yadda ka sani ƙwarai da gaske sakamakon rashin lafiya da yake fama da shi, amma bayanai sun tabbatar da cewa an sallamo shi daga asibitin, ya koma hotel ɗin ƙungiyar ta Real Madrid bayan wasu gwaje-gwaje da aka yi masa da kuma wasu magunguna da aka bashi, inda rahotanni sun bayyana cewa dai Mbappe watakila ya rasa kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca ma a gasar cin kofin Club World Cup din zai dai dawo ne a wasan su na ƙarshe na rukuni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mbappe dai yana ƙoƙarin samun lafiya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duk da an ce babu wata takamaiman rana da ɗan wasan zai da, amma dai an bayyana cewa ya wani ɗan atisaye haka sama-sama a hotel ɗin ƙungiyar ta Real Madrid duk a shirye-shiryensa na ganin cewa ya da filin wasa. To ina aka kwana a kasuwar musanyar 'yan wasa? Ɗan wasa Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica bayanai sun tabbatar da cewa ɗaukar sa dai har yanzu akwai sarƙaƙiya a ciki. Shi yasa Madrid take nazarin ɗauko ɗan wasa wato Alejandro Grimaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Wanda shi ya riga bayyana aniyar sa karar a fili da dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, duba da cewa tsohon sojan menene sunansa Xabi Alonso kasan sun yi aiki tukuru tare da shi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Real Madrid din an bayyana cewa a ciro su rahotanni da suka fito ta riga ta kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica kan wannan ɗan wasa Alvaro Carreras na cewa za su biya kuɗin fansansa sau biyu, za su biya 25 su kuma biya 25 kamar da bayanai suka nuna. Benfica ta ce to shikenan ta amince da haka. Daga nan sai ta fara jinkiri kan maganar yarjejeniya, sai ta fara ja da baya kamar da bayanai suka tabbatar. Daga nan kawai sai aka ji ta masa rajista domin ganin cewa ya murzali da gasar cin kofin Club World Cup. Real Madrid ta ɓaci, ta fi za ta kwaye daga cikin lamarin gaba ɗaya. To yanzu dai an ci ribar ajira bayan gasar cin kofin Club World Cup a ga inda akalar abubuwa za su sauya. Dan Florentino Perez bai ji daɗin yadda waɗannan abubuwa suka tafi ba a cikin rahotanni ƙwarai da gaske. Yace to shikenan, shikenan, ai ka san su manya ne. Sai mu jira mu gani, tunda ashe har yanzu ran Florentino Perez yana ɓaci. To shikenan, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Carreras kuma yunƙurin Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da kammala cefano ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ya kammala dukkan gwaje-gwajen lafiyarsa, ya rantaba hannu akan kontraginsa, ya kuma ɗaga rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool inda ya sanya hannu akan kontragin shekaru 5 a cikin sansanin ƙungiyar zuwa shekara ta 2030.
Florian Wirtz ya bayyana matuƙar jin daɗin sa na dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin, inda ya nemi afuwar magoya bayan ƙungiyar na cewar jinkirin da ya kafin ya dangana wannan ƙungiya sai haƙuri a cewar ɗan wasa Florian Wirtz. Yace to dai yanzu kan muna iya cewar kurkus Florian Wirtz ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya sanya hannu akan kontrakinsa tare da sanya rigar wannan ƙungiya. Ana iya cewar zance ya riga ya ƙare. Liverpool ta mallaki ɗan ƙwallonta, ɗan ƙwallon maƙudan kuɗaɗe alajin Allah. Ana maganan fam miliyan 110, ana maganan euro miliyan 136, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kan wannan matashin ɗan wasa. To, kwalliya dai za mu jira mu ga shin za ta iya biyan kuɗin sabulu ko kuma za ta iya ba. Allah kai mu kakan wasa mai zuwa. Gasar ajin Premier ga ki ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Liverpool ɗin an bayyana cewa daga zaran wato ta kammala dukkan wasu bayanai dama kan ɗan wasa Florian Wirtz, ɗan wasa Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth shine mataki na gaba. To tani ba tare da ɓata lokaci ba, bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar da cewa yarjejeniyar euro miliyan fam miliyan 40 ta kullu, wanda ya kasance shine euro miliyan 54 kan ɗan wasa wato Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina na wato AFC Bournemouth, inda zai zama mallakin ƙungiyar ta Liverpool kamar da bayanai suka tabbatar. An kulle yarjejeniya, zai shiga jirgi a ranar Talata ya dangana birnin Merseyside ya kammala dukkan wasu gwaje-gwaje tare da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to Liverpool babu wasa kenan. Sun kammala Florian Wirtz, gashi sun kulle yarjejeniyar cefano Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Kerkez shi ma yanzu ana iya cewa lokaci ne kaɗan tsakaninsa da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Liverpool ɗin, sakamakon cewar dama ƙungiyar kamar yadda rahotanni suke bayyana daga zaran ta kammala wato menene sunansa Wirtz sai Kerkez. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiya ce da take kallon Magahi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Ana sa ran cewa daga zarar Liverpool ɗin ta sallamar da Jarell Quansah wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, magana ya riga da ya ƙare, sai ta mai da hankali kan Magahi na Crystal Palace, wanda Gahi ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa ba zai taɓa sauya shiga zuwa Liverpool ba sai idan sun bashi tabbaci na mintunan murzalida tare da fara wasanni a cikin sansanin ƙungiyar. An bayyana cewa yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ba ƙaramin aiki ba ne, amma dai in sun jajirce ƙwarai da gaske suna iya samun abin da suke so domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta ci gaba da aiki tukuru kamar yadda ake sa ran cewa ta shirya za ta biya kuɗaɗe sama da fam miliyan 150 domin ta ɗauki Alexander Isak daga Newcastle United. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci ba wai zance ne ake na maganar irin kuɗin da suka biya domin ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz daga Bayern Munich ba, a'a, daga Bayer Leverkusen ba, a'a, ana maganin kuɗaɗe ne da suna iya kaiwar fam miliyan 200 domin ganin cewa sun mallaki wato Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. In ka biya 200 ba sai ka biya kuɗin albashinsa sama da fam miliyan 15 dole ka. Dan fam 300,000 yanzu Newcastle United za ta kuma biyan sa. Liverpool tana da kuɗi ko? Kar kuɗin a kasuwa ɗaya. Kamar yadda kuka shekarun baya kuka sayi sallar Lana, su Rickie Lambert ɗin nan, Sadio Mane, lokacin da kuka Mane ne kaɗai ya albarka a cikin su. Ai kun sani. Kuka sayi sana Daniel Klein daga Chris, duk da haka kuka sayi tarkace tarkace. Yanzu ku ci gaba da kashe kuɗi. Yanzu tarkacen ma ba sa iya zuwa da sauƙi ne ma, shine tarkacen ma na tsada suke zuwa. To ku ci gaba da tafiya. Ga dai Kerkez nan, ga Florian Wirtz, kuma za mu jira mu ga wa za a saya. Tunda mun ji an ce ga Isa, kuma Arne Slot ya bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasan gaba wanda suke zira ƙwallaye tare da buga gurabe daban-daban. Allah ya kai mu kakan wasa mai zuwa. Kare kambun gasar ajin Premier ba ƙaramin abu ba ne. Alhajin Allah, a daidai wannan lokaci duka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.